Al'umma, fiqhul awlawiyat. Ai kwana kwanan nan na daga cikin abubuwan da suka ta trending a social media. Babban malamin musulunci a Shaykh Professor Ibrahim Makari ko ya ba da fatawa. Yana cikin karatu tambaya ta bijiro, ya ce mace, a bakin shi irin yadda ya saki fatawar, za ta iya yin zina idan darura ta buƙatar da ita sosai. Yana ta jaddadawa, ya ce idan darura, idan har aka samu darura, abinda ake kira darura, amma a tantance darura, ya ce za ta iya yin zina domin ta ci abinci. Abin da ya faɗa, idan za ka bi magana ta malaman ilimi, ta abin da suka shata na ilimi a babin ad-daruriyat, abu ne da ya tabbata a musulunci, ya tabbata a sunna. Darura, kare rayuwa, hifzun nafs, yana kai mutum zuwa ga aikata komai, kuma Allah ta'ala ba zai zarge shi ba. Kalar irin abin da Malam Abubakar Gumi ya kalla ne a lokacin siyasa, ya ce da za a samu musulmi da kafiri sun fito takara, ya zama idan musulmai suka je yin sallah, kahirin nan zai ci, kuma kahiri in ya ci yana iya hana musulmai yin sallah. To a lokacin a bai yin sallah, a tsaya a yi zaɓe, a zaɓi musulmi ya fi sama da aje a yi sallah. Da aka ɗauka Malam Gumi ya ce siyasa ta yi sallah, ya zama kahiri. Aka ce ya ce siyasa ta yi sallah, ya zama kahiri. To yanzu ga ya dawo, shi ma yanzu ya zama kahiri. Duk wanda zai ce zina duk a ci abin, in dai za a hukunta malam a ce ya zama kafiri, to shi ma wanda ya irin wannan maganar sai ya zama kahiri. To in ko ka yadda abinda Professor Makari ya faɗa ilimi ne, to abinda Malam Gumi ya faɗa shi ma ilimi ne. Ina so in kamanta mana abun guda biyu ne. Abin da ya faɗa Professor Makari ilimi ne da ya tabbata a wurin malamai, amma inda matsalar take, wannan mulazamatul aula shi abbe yi ba, kula da me yafi a cikin al'umma. Lokacin da mutane suna buƙatar ina za su ci abinci, ya za a yi su rayu, wani haka nan yake matsewa saboda jin tsoron Allah ya kiyaye kanshi. Yanzu ka ce ma wata tana iya zuwa ta yi zina saboda ta ci abinci, ai kaga kawai kowa ya samu lasisi, ni ma in nan rasa sai in je in yi zinan, ni ma in samu kuɗi in ci abinci. Shikenan, buɗe ma kowa ƙofa, da ka dan samu dama sai ka buɗe mai ƙofa sai ya je yayi. To wannan rashin kula da al'aulawiyat, ba duk abin ba asali ke, yana da asali, amma kiyaye al'aulawiyat shi aka samu matsala. Da za a ba da misali, za ce in barura ta buƙatar da mace ta rasa yadda za ta yi, tana iya ƙwatar abinci ta ci, ko tana iya sata abinci ta ci, ta fi sauƙi sama da a tura ta wurin zina, saboda zina tana da bala'i, tana da matsala cikin al'umma. Jama'a, ban san ko muna ganewa ba. So kullum idan kana rayuwa ka riƙa kiyaye al'aulawiyat, kullum tartibul aulawiyat. So da yawa ka kalla, yau na tashi, ya kamata in yi kaza, ya kamata in ko ɗan kasuwa in bai irin wannan analysis ɗin, to sai an samu matsala. Ma'aikata, idan baka irin wannan analysis ɗin sai ka samu matsala. Ga wannan yana da mahimmanci, ga wannan yana da mahimmanci, amma wannan ya fi mahimmanci, bari in fara wannan gabanin in yi wannan. Sai ka aikata abin da ya fi falala. Yanzu shedan ai so da yawa zai saba mutane zuwa umra, ko kuwa daga alhaji yana da kuɗi, duk shekara sai ya je umra. Ba wanda zai ce umra ba ta da falala, amma da zaka gani makwabcin shi ƙila bai da abincin da zai ci na ranar da zai tafi umra. Alhajin zai je umra, amma makwabcin shi ga gida ga gida, ga ƙofa ga ƙofa, kila bai da abincin da zai wadatar da shi a ranar ya ce koshi. Tsakani da Allah, da zuwa umura ya je ya samu falala shi dai, da ya sa farin ciki ya ciyar da makwabtan shi da suke tare shi, wani fi falala? Ciyar da wannan al'ummar ya fi falala, amma ya kwashe miliyan 1 da 'yan ɗani ya wuce falala, ya wuce umura, tare da da zai gididdaba kuɗin mutane sama da mutum 100 zai iya sa musu farin ciki. Duk yanzu duk wanda ka ba 100,000, wala ba zai taɓa mantawa da kai ba, zai daɗe yana sa maka albarka. Wani malam yana bada labari, ya ce wani alhaji yake bada labari, ya dawo irin ya je an gayyace shi wurin abokanai ne ko ya aka yi, ya cika cikin shi da abinci. Ya dawo gida, matar shi ta kawo mai abinci, sai ga bai da buƙata. Ya ce a je a kai ma makwabcin shi wane, da Allah a sallama gidan, a je a kai mai loma, a kai mai wannan kula abincin. Za a wuce, ya ce dawo mu ga abin da ke ciki. Yadda ta yi karama, sai ce a ƙara guda, a haɗa malmala biyu karata a kai ma mutumin. Aka je aka kai mai, yaro ya dawo gida aka kwanta, gari ya waye an fito sallah asuba, ɗaya ya tare shi ya riƙe shi: "Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka albarka." Allah irin addu'o'i, irin kamar ya bashi wasu miliyoyin kuɗi ya fitar da shi daga cikin talauci. Sai malam, wannan godiyar kuma ta menene? Ina aka samu wannan? Ya ce ai jiya ka aiko da to. Ya ce eh lallai wallahi ko aiko. Ce wallahi Allah ya taimake mu, kai ma ka zo ka sa ruwanka ka taimaka mana. Gidan nan kwana 3 ba a ɗora tukunya aka yi abinci ba, kwana 3 ba su girka abinci suka ci ba. Ya ce matata da ni da ɗiyan yaran suna ta kuka, sun addabe mu, suna ta kuka, mun rasa yadda za mu yi da su, ina za mu samu abincin da za a ba su, ban da ko sisi, ita ma bata da ko sisi, duk dabaran da za a yi ta ƙare.
Sai ga Allah ya turo mana kai, ka aiko mana da wannan abincin. Ce wallahi na daɗe na manta yaushe rabona da in yi bacci irin baccin da na yi na jiya. In saboda da aka kawo aka raba loman wannan malmalan guda, aka raba ma yara suka ci suka ƙoshi, sauran abin da ya rage matar ta ci, ni ma na sa hannu na tsakura. Ce wallahi sai na ji kamar ina da fama da wata lalura, an zage mini ciwon, dan da wata damuwa, na kwanta lafiya kan saboda malmalar tuwo biyu. To ka tattara kuɗi ka wuce umra, ga mutanen ka nan na jin yunwa, me amfanin irin wannan? Wannan saboda rashin mulazamatul aula, lizimtar me yafi. To duk wanda ya fi ka lizimtar mulazamatul aula, yana analysis, ga abin da yafi bari in yi shi, ga abin da yafi falala bari in fara da shi, to zai fi ka samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk ya fi ka kula da abin da yafi dacewa. In zai zauna yana ta aiki, eh, bari in dan ƙara aikin na da na ƙare, bari in ƙara haɗa rigar nan, da na haɗa rigar nan, sai a zo a yi sallah ba sai an ƙare, sai ya zo ya yi sallah shi dai. Wanda ya bari ya zo ya yi sallah cikin jami'i ya fi mulazamatul aula, ya fi samun falala. Sai malam ba kai ni ka misali na ni ba su ai muna tare sosai. So ana samun fifiko ne wa mulazamatul aula da lizimtar abin da fi. To sai malam ya ce wal mu'minuna kulluhum awliya'ur Rahman. Mu'minai kulluhum gabaki ɗayansu awliya'ur Rahman, waliyai ne na Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahma. Wal mu'minuna, kuma mu'minai, kulluhum dukkaninsu, awliya'ur Rahman, waliyai ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kasa wannan mas'alar tana daga cikin inda ake shan barahasa, a kama cewa ai su wane waliyi ne, su wane wane waliyi ne, kawai sai a ta nannaɗa rawani ana sa poster. Wannan kawai ya manna ya buga poster, shi ma ya zama waliyi. Wannan ya buga poster ya zama waliyi, wannan ya buga poster ya zama waliyi. Waliyan kullum sai kaga sabon inventing ake ana yin. Ni ma waliyi ne, ala gafarta mala, abin ba takara ake ba, ni karan kaina waliyi ne. Ka zo in nuna ma karama in kana son ka ga karama. Ba sai ka buga poster ba ne zaka zama waliyi. Kwanaki ina dawowa daga Sokoto na ta ganin motoci sun fi 100, kowace poster, kowace mota da poster wani maulana wane wane waliyi. Ni duk ban san su ba, sababbi ne fil aka fitar cikin leda. Ashe an sake recruiting sababbin waliyai in yadda ake recruiting yan sanda. Ba wani sai kayi recruiting. Wal mu'minuna kulluhum awliya'ur Rahman. Mu'mini duk inda yake waliyin Allah ne mai rahma. Kowa wali ne, dukkan mu nan in dai kana da imani kana jin tsoron Allah, to waliyin Allah kake. Ka'ida kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ka'idar da ya bayar na zama wali a suratu Yunus cewa ya ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya. Ka'idar kenan. Ala adatu tahdidi. To Allah ku saurara, ku zo in gaya muku wannan maganar mai ala, kowa ya saurara, ku tsaya in ji Allah zai yi magana. Inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala, la khawfun alaihim, babu tsoro gare su lokacin da za su bar duniya. Ba su jin tsoro me za su je su tarar ranar tashin alkiyama, saboda za su koma su tarar da rahma Allah ya ba su aljanna. Wala hum yahzanuna, kuma ba su da bakin ciki da duniyar da za a ɗauke su a raba su da ita. Ba su da bakin cikin gawa za su bar ɗiyansu, ya za su, wani hali ɗiyansu za su kasance, ba su da wannan bakin cikin. Kaga an ce waliyan Allah ko? To ai muna son mu san su. Sai Allah ya ce alladhina amanu, su ne wa'anda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suka kasance suna jin tsoron Allah. Ibn al-Qayyim ya ce ka'idar kenan, man kana mu'minan taqiyya kana lillahi waliya. Man kana mu'minan taqiyya, duk wanda ya kasance yana jin tsoron Allah, yana da imani, kuma taqiyan yana jin tsoron Allah, kana lillahi waliya, waliyin Allah ne. To kai baka jin tsoron Allah, baka da imani, to tsaya dan ba wali kake ba, wani ya rena ma ya ce su an waliye, su ashura fa'u jinin manzon Allah wuta ba ta cin su, ƙaryar banza da yoyi. Ya kawo wutar ta ƙware a gani. Ba ta su sharihai ne, ba su cin ba su sharihai ne, ba wuta ba ta cin su. Ko mutum ya gama yawo shi sharifi ne, sai ya zo a yi zakka, a hitar da kuɗin zakkar rani duka a tattara mai ya wuce. Wai shi kuma waliyi ne. Akwai wasu waliyai fa nan wa nan yankin Sakka, ƙasashen Fulani nan na cikin jihar Kebbi, Fulani ne. Ba sai da kaga mutum ya fito ya tattara ya fita cikin gari, ya je ya zagaya cikin ƙauyuka, wasu asalin su yana wasu sharifai ne, waliyan Allah ne, jikokin manzon Allah. Kawai sai sharifi ya fita yawo, ya je wannan rugar Filanin a bashi shanu, ya je nan a bashi shanu, ya tattara sai ya sayar da rabi, yana dawa sai ya hada ya je Makka, saura ya tace hone sai wata shekara, wata shekara nan zai sake zazzagaya. Shi kenan wasu waliyai. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya. Duk wanda yake da imani yake jin tsoron Allah, to da ka gan shi kaga waliyin Allah Tabaraka wa ta'ala.
So kak a zo a tsaya ana ce mana eh ai wane waliyi ne, wane kaza kaza ne. Tabbas akwai walitaka,